Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.
Hadisai 130 akan aikin Hisba, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na uku.
Misalan aikin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa. Hisba. Misali na farko, aikin hisban Annabi sallallahu alaihi wasallam, umarninsa da haninsa sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren aƙida da imani.
Hadithi na 39 daga Abu Bakrata radiyallahu ta'ala anhu cewa an ambaci sunan wani mutum a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, sai wani mutum ya yabe shi da alheri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kai canka, ka gama da abokinka, ma'ana tamkar ka yanka wuyansa ne da wannan yabo naka." Ya yi ta maimaitawa sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ce, "Idan ya zama dole sai ɗayanku ya yabi wani, to ya ce, ina ma na fatan kaza da kaza, in an kasance ana ganinsa da abin da ake faɗi a kansa, amma Allah shi ne mai yi masa hisabi. Kada mutum ya dinga tsarkake wani a madadin Allah." Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadithi: na ɗaya, yaban mutane da alheri ko kushe su da sharri mummunan al'amari ne cikin shari'ar Musulunci da yake buƙatar taka tsantsan yayin yin hakan. Na biyu, tsoratarwa kan kwatanta mutane ko yabansu bisa ga jahilci. Babu kyau kushe mutum ko yabansa alhali baka san shi ba. Na uku, yana daga cikin laduban yabon mutum sanya kalmar kyautata zato. Misali, ina kyautata zaton wane mutumin kirki ne, domin Allah shi ne mai ba da shaida ta haƙiƙa kan mutane, ba bayinsa ba.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.